Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin littafin Ruhin Jarumtaka, littafin Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri ma daga cikin shirye-shiryenmu. So za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. A shirin da ya gabata mun tsaya a babi na biyu, yanzu za mu tashi a babi na uku. Sunan wannan babi, ko in ce taken wannan babi, shine sunana Kilawud Barban. Marubucin ya ce wannan littafin sadaukarwa ne ga Zahra A. Adamu an Angel. Aimanul Faris ne zaune a kan wata kujera a tsakiyar wata hamshaƙiyar fada wacce ba a san inda take ba a faɗin duniya. An dai san cewa a cikin wannan ƙaton tsauni aka gina ta. Duk bayan daƙiƙa sai Aimanul Faris ya miƙe tsaye da nufin fita daga fadar, amma sai waɗansu hadimai su dakatar da shi. Ka jira shugaba ya zo mana, in ji hadimin da ke zaune a gefensa. Duk jama'arku suna zaune a cikin wannan fada cikin ƙoshin lafiya. Don me za ka ɗaga hankali? Wani hadimi da ke nesa wanda yake fesa turare ya tambayi Aimanul Faris. Aimanul Faris ya harari hadimin. Ka san me kake faɗa kuwa? In ji Aimanul Faris. A ina muke nan? Shi ma ya tambayi hadimin. A daidai lokacin ne wani saurayi kyakkyawa ya shigo cikin fadar, fuskarsa cike da annuri, sanye yake cikin fararen kaya da aka yi wa ado da jar zinare ta wuya. A ƙafafunsa kuma irin takalman mutanen birnin Misira ne, idanunsa na bayar da tsantsar kwarjini da kamala, ko kaɗan ba shi da wata sura ta jarumta, amma har kullum kambun tsafi na ɗaure a damtsen hannunsa na hagu. Barka da zuwa fadar sarkin ɓarayin duniya, Aiman, in ji saurayin a lokacin da ya miƙa wa Aimanul Faris hannu don su gaisa. A zahiri Aimanul Faris ba shi da niyyar gaisawa da wannan saurayi, amma suna haɗa idanu ya miƙa masa hannu suka gaisa. Daga yau ka zamo babban abokina, in ji saurayin. Ya kama hannun Aimanul Faris suka nufi wannan ƙatuwar karaga suka zauna a tare. Waye kai? In ji Aimanul Faris. Saurayin ya yi dariya sannan ya ce, Idan kana buƙatar ka san ko ni waye, dole sai ka saki jikinka ka samu nutsuwa tukunna. Yana gama faɗin haka ya tafa hannayensa, wani ƙaton teburi cike da farantan abinci ya bayyana a gabansu. Saurayin ya yi wa Aimanul Faris bismillah sannan suka fara ci. Bayan sun ƙoshi sai teburi ya ɓace, wani ƙaton kofi ya kuma bayyana cike da ruwan sanyi, nan ma suka sha. Je ka kwanta ka huta, ka yi bacci, gobe da safe zan sa a dawo da kai nan domin ka san waye ni da abubuwan da nake so na cimma da kuma dalilin da ya sa na kawo ka nan, in ji saurayin. Babu musu Aimanul Farisi ya tashi bayan wannan hadimi suka nufi cikin gidan sarautar. Har sun zo ƙofar fita sai Aimanul Faris ya je ya dubi saurayin ya ce, Ina shauran mutane na suke? Saurayin ya murmushi ya ce, Suna wani ɓangare daban na wannan gida, kada ka damu, suna nan lafiya kuma tabbas suna cikin aminci. Hankalin Aimanul Faris ya kwanta, ya bi bayan hadimin suka fice. A can birnin Damashkar kuwa, Sarki Ayubu Zairi ne zaune bisa karagar mulkinsa ya murtuƙe fuska tamkar bai taɓa dariya ba. Wata mace ce wacce ke ɗaure da ankwa durƙushe a kan mumbari na fadar, kanta a sunkuye yake, kai da gani ka san hukunci take jira. Wannan mace tana tsananin kama da Aimanul Faris, kai inda a ce yana wannan wuri to da tabbas ya gane wace ce, domin kuwa ba wata bace illa mahaifiyarsa. Ko yaya aka yi Sarki Ayubu Zairi ya samu nasarar kamo mahaifiyar Aimanul Faris? Na yanke wannan matar hukuncin kisa, yanzu take za a fille kanta. Ba ta yi laifin komai ba, amma jinin Sarki Samudul Ansari ce. Kowa ya san haɗarin masu irin wannan jini. Masana suna ganin cewa in dai za a dinga barin jinin Samudul Ansari a doron ƙasa, to kuwa tabbas masifu da bala'i ba za su daina saukowa ba. Saboda haka za mu kashe ta yanzu don tsarkake birninmu, in ji Sarki Ayubu Zairi. Wani ƙaton mutum ya fito ya zo ya tsaya bayan wannan mata riƙe da wata zabgegiyar adda ƙirar birnin Sin.
Sarki Ayubu Zairi ya ɗaga hannunsa sama da nufin yana sauke hannun Hauni zai sare kan wannan mata. A yi mata afuwa, mai martaba, in ji wata kyakkyawar yarinya da ke zaune a bayan Sarki Ayubu Zairi. Ayubu Zairi ya ce wa Hauni ya tsaya, sannan ya juyo ya dubi yarinyar ya ce, "Haba 'yata, shin kuwa kin san su waye waɗannan mutane? Su ne fa sanadiyyar mutuwar kakanki Yurbaru da ɗan uwansa Asasinu. Kin kuwa san darajar Baba Yurbar, balle kuwa ta ɗan uwansa Asasinu?" Idanun yarinyar suka ciko da ƙwalla ta ce, "Ni dai Abba, kada a kashe wannan mata, amma a kai ta kurkuku. Ba na son ganin jinin mata na zuba a ƙasa. Idan za a ɗauki fansa a ɗauka a kan mazaje, ba a kan mata masu rauni ba. Ko kaɗan ba su da laifi, kashe mata rauni ne, kashe mata rauni ne a gurin jaruman ƙwarai." Sarki na jin haka jikinsa ya yi sanyi, ya sa aka ɗauki wannan mata aka nufi gidan kurkuku da ita. "Kin yi sa'a," in ji sarkin. Wannan yarinya ita ake kira da suna Gimbiya Janu. Ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance. Tana da daradaran idanu da dogon gashi mayalwaci. Gashin Gimbiya Janu na da ban al'ajabi, domin kuwa ba baƙi ba ne, jajawur ne amma ba har can ba, irin wanda Turawa, fatar jikinta fara ce mai haske da sheƙi. Ba ta da baiwa ta jarunta ko kaɗan. A ganinta zubar da jini ba shi da wani amfani a duniya. Shi ya sa in dai tana wuri to fa sarki bai isa ya yanke hukuncin kisa ba. Saboda son zaman lafiyanta da sassaucin da take nema wa jama'a a wajen sarki, ya sa jama'ar birnin Damashkar ke tsananin ƙaunarta. Tun Gimbiya Janu tana 'yar shekaru 10, 'ya'yan manyan sarakunan duniya suka saka ta a gaba. Kowane ɗan sarki ba shi da burin da ya fi ya aure ta, saboda tsananin kyawunta. Hakan ne ya sa sarakuna da kansu suka dinga zuwa wajen Sarki Ayubu Zairi domin yi wa 'ya'yansu kamu, amma Gimbiya Janu ta ƙi amincewa da ko ɗaya daga cikinsu. Gaba ɗaya shauran 'ya'yan sarakunan nan sun haƙura, amma akwai wani guda ɗaya wanda ya ƙi haƙura. Wannan ɗan sarkin ana kiransa da suna Marganu. Yarima Marganu ɗan wani hamshaƙin sarki ne da ke birnin Hirtoliya, wai shi Ratanam. Marganu ya birkice a kan auren Janu, ya ɗaga wa Sarki Ratanam hankali har ya rasa ya zai yi. Sau bakwai Yarima Marganu yana yunƙurin kashe kansa a kan an hana shi auren Gimbiya Janu. Amma sai Sarki Ratanam ya kwantar masa da hankali ya ce, komai daren daɗewa zai aura masa ita. Idan aka samu wanda ya kawo labarin Gimbiya Janu birnin Hirtoliya, kyautar da ake masa har sai ya riƙe baki saboda tsananin mamaki. A taƙaice dai Yarima Marganu ya kamu da mahaukacin son Gimbiya Janu, amma a ɓangaren ta kam a duk cikin 'ya'yan sarakunan nan babu wanda ta tsana kamar Marganu, saboda ya kasance azzalumi kuma mara tausayi. Bayan an kai mahaifiyar Aimanul Faris kurkuku, sai Sarki Ayubu Zairi ya sallami kowa da ke fadar. Sannan ya tura hadimi ya je ya kirawo masa Boka Ruguzan. Gimbiya Janu ta yi sallama da sarki sannan ta tashi ta koma cikin gidan sarautar. Tafiyar take da wuya Boka Ruguzan ya bayyana. Bayan sun gama gaisawa da sarki ya fiddo tarkacen kayan tsafinsa ya fara bincike. Sarki Ayubu Zairi ya kwashe duk abin da ya faru yayin wannan gumurzu ya zayyane wa Boka Ruguzan. Tabbas cetonsa aka yi, in ji Boka Ruguzan. To amma waye? Na gama bincike na, na gagara gano ko waye. Duk yadda aka yi wani ƙasurgumin bokan ne daga wata ƙasa daban yake taimakonsu. Sarki Ayubu Zairi ya yi ajiyar zuciya ce, ni fa jarumtakar waɗannan yara guda biyu ta fi ɗaukar hankalina. Tabbas waɗannan yara idan suka girma akwai aiki, don sai sun gallabi dukkan abokan gabarsu. Boka Ruguzan ya sake kallon madubin tsafinsa ya ce, sunan wannan yarinya Riya, 'yar wani sadauki ne da ake kira Jarata. Wannan sadauki jinin sarkin yaƙi Makaune na birnin Shahadahel. Ya kai wannan sarki, ka san kuwa da a ce ka kashe wannan mata da ba ƙaramin kuskure ka yi ba. Saboda me? Ita ce makaminmu a yanzu. Duk inda Aimanul Faris da Jaruma Riya suke ba za su daina shirye-shiryen ɗaukar fansar abin da muka yi musu ba. Amma idan suka tabbatar da cewa wannan mata tana a hannunmu, to tabbas za su ji tsoronmu. Shi yasa nake jin daɗin zaman 'yarka a fada, domin kuwa ta fi ka lissafi. Sarki Ayubu Zairi ya shiru sanda ya murmushi ya ce, haka ne.
A wancan ɓoyayyiyar fada kuwa, kashegari tun da sassafe jarumi Aiman ya farka, kuyangi suka kawo masa abincin kalaci ya ci, sannan ya yi wanka aka rako shi fada. Da zuwansa fada ya zauna kan kujerar da ya zauna jiya, yana jiran fitowar shugaban ɓarayin duniya. Sai da Aimanul Faris ya gaji da jira har ransa ya fara ɓaci sannan saurayin ya fito. "Ka yi haƙuri na ajiye ka a nan kana jira," in ji saurayin. Aiman ya haɗe gira bai ce komai ba, saurayin ya kama hannun Aimanul Faris suka bar cikin fadar suka nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar. Kai tsaye suka je cikin wani ƙaton ɗaki wanda girmansa ya kai na wata unguwa guda. Babu komai a cikin wannan ɗaki face waɗansu manya-manyan rijiyoyi rufaffu waɗansu sadaukan aljannu guda bakwai Aimanul Faris ya gani suna gadin waɗannan rijiyoyi. Da ganin saurayin sai suka risina, saurayin ya ce su buɗe rijiyoyin, nan take suka cika umarni. Suka bubbuɗe waɗannan rijiyoyi, babu komai a cikin rijiyoyin face kayan dukiya kala daban-daban, babu kalar da babu, kama daga dinare, zinare, yaƙutu, zubardaji, lu'u-lu'u da waɗansu waɗannan. Tun Aimanul Faris yana ƙirga yawan rijiyoyin har ya gaji ya daina, amma aƙalla ya san sun kusa 1000. "Har yanzu ba ka faɗa min sunanka ba," cewar Aimanul Farisi. "Sunana Kilawud Balban, amma da Balban ake kirana. Ba don komai nake son nuna maka dukiyata ba sai domin ka tabbatar da cewa dukiyata ba ta gabana. Ɗaukar fansa nake. Wannan ita ce taskata ta farko, akwai kalarta guda 10 a ɓangarori daban-daban na duniya. Babu wanda ya san inda maɓoyata take a duk faɗin duniya. Fiye da shekaru 10 ina sata, amma ko sau ɗaya ban taɓa haɗuwa da ɓacin rana ba. Ina da yara a kowace ƙasa da ke faɗin duniyan nan. Fiye da mutum 40,000 ke aiki a ƙarƙashina, amma babu wanda ya taɓa kallon fuskata. Hasali ma ko alamuna ba su taɓa kallo ba. Fiye da mutum 35,000 suna birnina da na saka wa suna Darul Balban. A wannan birni kowane ɗan ƙasa yana da albashi, babu mugu, babu ɓarawo, mutanen kirki ne kawai. Mafi yawa daga cikinsu marayu ne waɗanda suka rasa iyayensu a lokacin yaƙe-yaƙe. A ƙa'idar satata ba na yi wa talaka ko attajiri sata. Sarakuna kawai, sarakunan ma kuma azzalumai, in ji Balban. Aimanul Faris bai san sa'ad da ya gigice ba sakamakon jin wannan suna. "Dama kai ne ƙasurgumin ɓarawo Balban?" Balban ya ce, "A duniya da mutum uku kawai na yadda, na farko mahaifiyata, na biyu kuma kai ne, na uku kuma ba zan bayyana maka shi ba tukunna. Wannan siffar da kake kallo ba ainihin siffata ba ce, wannan ta bogi ce, da sannu za ka ga ainihin siffata." Yana gama faɗin haka ya sake kama hannun Aimanul Faris suka rankaya zuwa fadar. Duk da cewa mutanen da ke ƙauyen Gazuwar ba sa yawo, amma sun san labarin ɓarawo Balban sarai, saboda shi ne ɓarawon da ya wa sarkin birnin Sin sata wacce ta talauta shi. Aimanul Faris kawai mamaki yake kuma gani yake tamkar mafarki yake. Suna isowa fada, sarkin ɓarayi Balban ya sallami dukkanin hadiman da ke fadar, ya rage shaura shi da Aimanul Faris kawai. Sarkin ɓarayi Balban ya nuna allon tsafin da ke fadar da hannunsa guda, take hoton birnin Damashkar ya bayyana, inda ake yanke wa mahaifiyar Aimanul Faris hukunci. "Idan kana yi wa Allah ka fitar da ni daga cikin wannan gidan domin na je na ƙwato mahaifiyata. Na rasa Abbana, ba na son sake rasa mahaifiyata. Na roƙe ka." Aimanul Faris ya durƙusa a gaban sarkin ɓarayi Balban. Sarkin ɓarayi ya ce, "Ba za su kashe ta ba domin kuwa Gimbiya Janu za ta hana. Zan tura shauran mutanenka zuwa birnin Darul Balban, daga baya za mu yi tunanin ƙwato mahaifiyarka daga hannunsu. Amma bayan ka yi min alƙawari guda ɗaya." Aimanul Faris ya ce, "Faɗi abin da kake so na yi maka ko mene ne na rantse zan yi, ni dai kada su cutar da mahaifiyata." Sarkin ɓarayi Balban ya ce, "Zauna mu yi magana, babu abin da zai samu babarka matuƙar Janu tana raye a birnin Damashkar." A sannan ne hankalin Aimanul Faris ya fara kwanciya. "Meye burinka a rayuwa? Me kake so ka cimma?" In ji Balban. Aimanul Faris ya yi shiru ya faɗa kogin tunani mai zurfi har tsawon daƙiƙu 180. Sannan ya numfasa ya ce, "Burina shi ne na ga an daina zalunci a ban ƙasa, a daina zubar da jini. Burina na biyu shi ne Na cika wasiyyar da Abbana ya bar min ta kare lafiyar mahaifiyata da kuma ɗaukar fansa a kan manyan sarakuna guda uku. Wato na farko Sarki Ayubu Zairi da Sarki Ratanam da Sarki Kufuru. Ban san me suka yi wa Abbana ba, amma dole ne na sare kan kowanne sarki daga cikinsu, in ji Aimanul Faris cikin ƙololuwar yadda. Shi kansa bai san me yasa ba, amma ya ji ya yarda da Balban tamkar wani ɗan uwansa. Burinmu iri ɗaya ne da kai, in ji Balban. Abubuwan harinmu duk ɗaya ne, waɗannan sarakuna guda uku. Bari na yi maka taƙaitaccen tarihi a kan kowanne daga cikinsu da abin da ya sa zan ɗauki fansa a kansu. Amma kafin na yi maka tarihin waɗannan sarakuna, bari na fara da baka tarihin rayuwata da birninmu. Sarki Ɓarayi Balban ya gyara murya, shi kuma Aimanul Faris sai ya gyara zama. Bisa mamaki sai Aimanul Faris ya ga Sarkin Ɓarayi Balban ya tashi ya je bakin ƙofa ya buɗe ta. Jaruma Riya ta shigo cikin fadar. Ni na tura a taho da ita saboda tana da muhimmanci sosai a ayyukanmu kuma tana da riƙon amana, in ji Balban a lokacin da suka zo suka zauna kusa da Aimanul Faris. Bayan Aimanul Faris sun gama gaisawa da Jaruma Riya, sai Sarkin Ɓarayi Balban ya fara bayani. Kimanin shekaru 85 baya a arewa maso yammacin duniya an yi wani ƙaton birni mai suna Shaha. Wannan birni da girma yake domin ya tara tarin al'umma da manyan attajirai. Birnin ya ƙunshi ƙabilu daban-daban har guda 10. Ƙabilar da ta fi kowacce fice a ƙasar ana kiranta Banu Kuyuru. Dama tun asali su ne suka kafa birnin Shaha, don haka gaba ɗaya muƙaman iko suna hannun mutanen wannan ƙabila ta Banu Kuyuru. Sarkin da ke mulkin wannan birni a wancan lokaci ya kasance sadauki kuma jarumi, ana kiransa da suna Alkamis. Sarki Alkamis na da ‘ya'ya guda biyu sadaukai, Daher da Meher. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ƙabilar da ke bin bayan Banu Kuyuru a wancan zamani wata ƙabila ce da ake kira Banu Huturu. Sun kasance masu tsananin kishi da zalunci, suna ganin kamar an zalunce su ne tun da babu nasu a cikin majalisar ƙasar Shaha. Saboda haka suka fara yi wa Sarki Alkamis makirci domin su samu su kawar da shi su haye karagarsa. Lokacin da Sarki Alkamis ya fara tsufa, sai farin ciki ya lulluɓe 'yan ƙabilar Banu Huturu da ƙabilar Janha. Suna ganin kawai idan sarki ya mutu za su karɓi mulki. Kwatsam kuma sai 'ya'yan Sarki Alkamis suka taso, wato Daha da Meha, suka zamo zaƙaƙuran mayaƙa, zaratan sadaukai da ba a taɓa kamar su ba a birnin Shaha. Kawai komai za su yi kansu a haɗe suke yi, ba sa zalunci. Lokacin da Sarki Alkamis ya kamu da cutar ajali wacce ta hana shi fitowa fada, sai 'ya'yan nan nasa guda biyu, wato Deher da Meher, suka fara zuwa suna zartar da hukunci. Da yake birnin Shaha ƙatoto ne, sai aka raba 'ya'yan sarkin biyu, Daha ya tsaya a ɓangaren arewa, Meher kuma aka tura shi yankin kudu. Nan take al'amuran mulki suka ci gaba da gudana kamar sarki yana nan. Mutane suna tsananin jin daɗin mulkin Daha da Meher saboda sun gado mahaifinsu a fagen adalci. Bayan wata 7 Sarki Alkamis ya mutu, aka binne shi, sannan aka dawo rikici a kan waye zai gaji sarki. Bayan zubar da jini da yaƙe-yaƙe, majalisar ta amince a raba birnin Shaha gida biyu, birnin Shaha Daher da birnin Shaha Meher. Kowa ya amince da wannan tsari, har da su kansu ƙabilar Banu Huturu da Janha kuwa. Ashe waɗannan ƙabilu a fuska ne kawai suka nuna sun amince, amma a baɗini haushi suke ji saboda an kashe musu mayaƙa da yawa sakamakon yaƙin da aka gwabza. Shugaban ƙabilar Banu Huturu ya tara dukkanin manyan ƙabilar a gidansa domin su yi shawara a kan yadda za su ga bayan 'ya'yan sarki. Da farko ɗakin ya yi tsit, amma daga baya sai wani dattijon mutum mai yawan dogon gemu ya ce, "Idan muna son mu ga bayan waɗannan 'ya'yan sarki, to fa lallai sai dai mu ɓullo da salon yaudara, tunda ƙarfin soja an nuna mana an fi mu." Kowa ya natsu yana sauraron jawabin dattijon. Dattijon ya ci gaba da cewa, mazajen duniya da suka yi zamani suka shuɗe suna da rauni, wannan rauni shine soyayya. Idan kun ɗauki misali Da Sadauki Hantaru mai Saiful Lijara. Soyayya ce ta ga bayansa, kamar haka ne, in dai muna son kashe waɗannan 'ya'yan sarkin za mu saka su faɗa soyayya da 'ya'yanmu, mu kuma sai mu yi amfani da wannan dama mu gama da su. Dattijon ya ja dogon gemunsa yana kallon shauran mutanen da ke ɗakin yana sauraron ko akwai mai wata shawarar. Macen da ta fi kowacce kyau a ƙabilar Banu Huturu ita ce Samra 'yar Sadauki Jamnas. Dole ne Jamnas ya amince mana mu aura wa Sarki Dahe wannan 'ya tasa don cika burinmu. Sadauki Jamnas ya gyaɗa kai alamun amincewa. A kan ƙabilata zan iya sadaukar da komai nawa, in ji shi. Dattijon ya yi murmushi ya ci gaba. Ruhin Huturu ya albarkace ka. Wacce take bin bayan Samra a fagen kyau kuwa ba wata bace illa Gimbiya Amra, 'yar shugaba Fahalu na ƙabilar Janha. Gobe za mu shirya kowacce daga cikin 'ya'yan nan namu mu tura wa kowanne sarki mu ce idan bai aure ta ba to har abada ba za mu taɓa yi masa mubaya'a ba. Gaba ɗaya mutanen da ke ɗakin suka gyaɗa kai alamun amincewa, sannan suka jinjina wa wannan dattijo bisa shawarar da ya kawo. Kashegari aka tura waɗannan 'yan mata guda biyu gurin kowane sarki tare da wasiƙa da sa hannun kowace ƙabila. Ko da Maha ya yi arba da Amra sai ya ɗimauce saboda tsananin kyawunta, take ya amince da buƙatarta. Aka ɗaura musu aure take a fadar, ba tare da an gayyaci kowa ba. A ɓangaren Sarki Dahir kuwa cewa ya sam wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, saboda ya yi wa mahaifiyarsa alƙawari 'yar ƙabilar Banu Kuyuru kawai zai aura, saboda haka ya bai wa Samra haƙuri. Ya haɗa ta da dukiya mai yawa ta koma inda ta fito. Ko da Sadauki Jamnas suka ga ɗaya ya amince ɗayan kuma bai amince ba, sai suka sake zama. Dattijon nan ya murmushi ya ce, haƙanmu ya cimma ruwa. Wani daga manyan ƙabilar Janha ya dube shi ya ce, haba Baba Jamnas, kamar yaya? Dattijon da aka kira da Baba Amjas ya ce, za mu yi amfani da dutse ɗaya mu jefo tsuntsaye biyu. Amra za ta canja wa Maha ra'ayi a kan ya juya wa ɗan uwansa baya kuma ya yaƙe shi. Hakan zai janyo 'ya'yan sarkin su yi ta yaƙar juna har su yi mutuwar ragas. Kowa a ɗakin ya bushe da dariya. Lokacin da Sarki Daha ya samu labarin cewa ɗan uwansa Maha ya auri Amra 'yar ƙabilar Janha, sai hankalinsa ya dugunzuma, domin ya tabbatar da makirci ne da ake ƙulla musu. Saboda haka ya rubuta wasiƙa da kansa kuma ya buga hatiminsa ya aika wa ɗan uwansa. Wani abin mamaki shi ne Allah ya jarrabi Maha da tsananin ƙaunar Amra tun sa'ad da ya aure ta, yi amfani da surƙulle ta tsafe shi, ya dawo tamkar bawanta. Duk abin da take so shi yake yi mata, ko kara ta ajiye bai isa ya tsallaka ba. Manzon Sarki Daha ya isa birnin Shahar lafiya. To amma ko da aka karanta wasiƙar da ya kawo, take Amra ta sa sarki ya sa aka sare kan manzon, sannan aka maida wa Sarki Daha raddi mai zafi. Ran Sarki Daha ya mugun ɓaci ya ce, yanzu ɗan uwana ne zai mun haka? Na rantse da sadaukantakar babanmu sai na sato wannan mata tasa na sare kanta kamar yadda suka yi wa manzona Razzan. A sirrance Sarki Daha ya turo a nemo masa ɓarawon da ya fi kowa iya sata a duniya. Sarkin ɓarayi Barban ya murmushi sa'ad da ya zo nan a labarinsa, sannan ya ci gaba. Asalin sunana shi ne Aswad. Ina rayuwa a wani ɗan ƙaramin ƙauye da ke tsakanin birnin Shahadahel da birnin Shahamahel. Ana ce masa Shahil. Babana ya kasance mashayin giya, mutumin banza mai son holewa da bin mata sosai. Mahaifiyata ta kasance abar wulaƙantawa da muzantawa a gare shi. A gaban idanunta yake shigowa da karuwansa har ɗakinsu na aure su yi ta fasikancinsu. Saboda kasa jurar ganin wannan abu ya sa mahaifiyata ta ɗauke ni muka bar masa gidan muka koma kwana a rumfar kasuwa. Da safe sai mu tafi rumfa mu yi ta bi rumfa-rumfa muna bara domin samun abin da za mu ci. Wataran a ji tausayinmu a ba mu, wataran kuma a hana mu. Wani abin takaici shi ne mahaifina ya san halin da muke ciki amma bai taɓa kula mu ba. Kullum cikin sharholiyarsa yake. Wata rana mahaifiyata ta kamu da cuta mai tsanani, hankalina ya yi mugun tashi. Na ɗauke ta na kai ta gurin wani mutumi mai magani. Ko da ya gwada ta ya dube ni ya ce, cutar olsa ce ya kama ta sakamakon yadda take yawan zama da yunwa. Abin har ya yi yawa, Dole sai an kashe mata maƙudan kuɗaɗe kafin ta samu lafiya. Na durƙusa na cewa mai maganin don Allah ya yi mata aikin, ko nawa ne zan kawo kuɗin. Kuɗin ba kaɗan ba ne saurayi, dinari 40,000 fa, a ina za ka same su? Na ce shi dai ya yi mata aikin, da yamma zan kawo masa, don gudun kada ya ce ba zai yi ba. Na ruga da gudu na shiga kasuwa. Ina shiga kasuwa na nemi gindin wata bishiya na zauna ina ta nazari a kan ina zan sami dinari 40,000. Ina cikin wannan hali na hango mahaifina tare da wata zabgegiyar budurwa sun nufi gidanmu. Cikin hanzari na bi bayansu, mahaifina na ɗaure da wata lalita a ƙunƙuminsa wacce ya ajiye kuɗinsa a ciki. Sai da na bari sun shiga cikin cunkoson jama'a na zaro wata 'yar ƙaramar wuƙa na yanke lalitar na gudu. Na nemi wata bishiya na sake zama na ƙirga abin da ke cikin lalitar, na samu dinari 80,000. Saboda tsananin farin ciki ai ban san sa'ad da na bushe da dariya ba. Na koma wurin mai magani na biya shi kuɗin aikinsa 40,000, na ga ya yi min wani kallo kamar bai yarda da ni ba. Abokin babana ne attajiri Zairan ya bani kuɗin, na faɗa wa mai maganin. Bayan kwana 10 ya sallame mu, dama kafin mahaifiyata ta fito tuni na saya mana ƙaton gida da sauran kuɗin da na sato a lalitar babana. Mahaifina ya yi juyin duniyan Allah ya rasa ina kuɗin da suka ɓata. Sai da ya kusa haukacewa saboda tsabar son kuɗin da yake. 80,000 ba wani abu ba ne a wajensa, amma duk da haka sai da ya ruɗe. Ko da ya ji labarin mun sayi gida sai ya tabbatar da cewa lallai ni ne na saci kuɗinsa. Da farko ƙarata ya kai gurin sarki, sarki ya kore shi. Ban san hawa ba, ban san sauka ba, wata rana na dawo daga cikin kasuwa, na zo na sami mahaifiyata kwance a cikin jini tana numfarfashi. An caka mata wuƙa mai tsananin kaifi a cikinta. Ta dube ni ta ce, Mahaifiyata ta dube ni ta ce, "Kada ka zamo talaka. Har ka mutu a rayuwarka ka ci gaba da neman kuɗi kawai ta kowane hali." Nan take numfashinta ya ɗauke, jikinta ya sandare ta mutu a kan hannayena. Na yi kuka har na gaji bayan an binne ta. Daga wannan lokaci na gallabi mahaifina da sata, don na tabbatar shi ne ya kashe ta. Babu irin tarkon da mahaifina bai kafa min ba amma na haye. Daga ƙarshe guduwa ya shiga duniya ya bar ni a wannan ƙauye, sai dai kafin ya tafi ya ba wa wani abokinsa labarin baiwata a kan sata. Daga lokacin da mahaifina ya yi hijira na daina sata, na dawo ina neman abinci da ƙarfina. Babban abin da yake bani matsala shine ko kaɗan bani da jarunta, aikin ƙarfi yana wahalar da ni sosai. Nan fa yunwa ta fara kama ni saboda ragwantaka ta wanda Ubangiji ya ɗaura min. Na rasa ina zan saka kaina domin na ciyar da kaina. Idan ina neman taimako korata ake. Kwatsam wata rana sai na ji labari cewa Sarki Daha yana neman ɓarawon da zai sato masa Gimbiya Amra a kan kuɗi dinari miliyan 1. Ko da na ji wannan labari sai farin ciki ya lulluɓe ni, na ɗauko rigata guda ɗaya na saka na nufi fada. Fada ce ƙasaitacciya, a wannan fada babu kowa daga sarki sai masu tsaronsa. Ina shigowa Sarki Daha ya bi ni da kallo kawai har na zo na kwashi gaisuwa a gabansa. Sarki ya sallami duk na cikin fadar suka fice. Dama kai nake jira domin ka sato min Amra. Na san kai kaɗai ne za ka iya wannan aiki a duk faɗin duniya, in ji Sarki Daha. Idanuna suka zazzaro na cika da tsananin mamakin yadda aka yi wannan sarki ya gane ni. Sarkin ya ci gaba da cewa, a halin yanzu ɗan uwana ya samu labarin ina son sace matarsa, ya ƙarfafa tsaron birnin Shahamahar, dole sai kai da gaske, a nan ne hikimarka za ta yi aiki. Bayan sarki ya gama yi min jawabi a kan birnin Shahamahar sai na yi masa sallama na tafi. Ko sanda ban ɗauka a matsayin makami ba balle a yi tunanin wani abu daga gare ni, sai rigata da wandona. Daga birnin Shahadahar zuwa birnin Shahamahar tafiya ce ta sa'a 5 kacal, saboda haka da yammaci na isa ƙofar birnin, wacce aka yi ta da zallar mulmulallen ƙarfe mai kaurin gaske. Tun daga dazuzzuka da ƙauyukan da na ratso lissafi kawai nake ta yaya zan iya wucewa da Gimbiya idan na sato ta. Ƙofar birnin Shahamahar a kulle take, a saman ƙofar an rubuta ba a shiga wannan birni sai zuwa wani ƙayyadadden lokaci. Duk da cewa na karanta waɗannan rubutu amma sai na je bakin ƙofar na ƙwanƙwasa, wata mitsitsiyar taga ta buɗe aka harare ni. Kai mara kunya, ba ka ga abin da aka rubuta a saman ƙofar nan ba ne? Na ce na gani. Aka ce me ya kawo ka? Na ce ni ɗan aike ne daga ƙabilar Bulaizu.
Mai gadin ya ce, "Maƙaryacin banza, a yankin ƙasashen nan namu babu ƙabilar Bilaizu." Bisa mamaki sai mai gadin nan ya ji shiru, ya daka tsawa ya ji ban amsa ba, kawai sai na ga ya turo ƙofa zai buɗe don ya leƙo ya ga ina na yi, ni kuma ɓuya na yi a saman dutse da ke bakin ƙofar. Mai gadin na fitowa ya shaƙi wani abu mai kama da banju ya bingire ƙasa ya kama bacci. Ba wani ba ne ya watso masa wannan banju sai ni ɗin nan. Na toshe hancina da tsumma don kada ni ma banjin ya yi aiki a kaina. Na sauko daga kan dutsen na ja wannan sadauki cikin jeji na cire kayan jikinsa na saka, sannan kai tsaye na je na shiga cikin birnin. Sa'ad da na yi ita ce a daidai lokacin rana ta faɗi, ba a shaida masu gadin sosai. Da ƙyar na samu na mayar da wannan ƙofa na rufe ta don tsananin nauyi. Dare na yi aka sallame mu daga wurin aiki, waɗansu dakaru daban suka zo suka karɓa mana. Na shiga kasuwar garin na sayi baƙaƙen kaya na ajiye na kuma sayi farare. A wannan dare ban yi wani yunƙuri na shiga gidan sarautar sarki ba, amma a unguwar da 'yan ƙabilar Janha suka fi yawa na kwana, na yi ta yi musu tambayoyi a kan Amra. Washe gari kasuwar garin ke ci, don haka tun da safe na tafi kasuwa sanye da fararen tufafi na tara jama'a ina ta nuna musu siddabaru da rufa'ido. Gimbiya Amra tana matuƙar son ganin irin wannan wasa, kamar yadda na samu bayani daga bakin mutanen garin. Ko da jama'a suka ga abubuwan al'ajabin da nake a kasuwa sun fara yawa, sai aka fara yaɗa labari na a cikin gari, wannan ya faɗa wa wannan, wancan ya faɗa wa wannan, har sai da na ga waɗansu kuyangin gidan sarautar sun zo sannan na fara wani wasa. Takobi nake sakawa na fille kan wani saurayi, sannan daga baya na ɗauki kan na sake ɗaura masa. Bisa mamaki sai a ga kan saurayin ya sake jonewa kamar ba a sare shi ba. Nan na sake dubawa inda waɗannan kuyangi suke tsaye na ga sai shewa suke. Kayan nan da na saya na fara zane-zane a kan ƙasa, dokin wasa na zana amma bisa mamaki sai aka ga dokin itace ya ratso ya fito. Wannan saurayi wanda muke wasan nan da shi ya haye kan dokin, take dokin ya tashi sama yana ta lilo a kan iska yana kewaye jama'a. 'Yan kallo, kai amma fa wannan saurayin ya iya wasan tsafi. Inda a ce sarauniya za ta gan shi, na rantse da sai ta ji daɗi, in ji ɗaya daga cikin kuyangin nan. Kawai sai na ga sun rankaya sun tafi unguwar da gidan sarauta yake, saurayin nan ya ci gaba da lilo a kan iska kafin ya sauko. Haka dai muka ci gaba da wasanni kala-kala har tsawon sa'a guda, babu abin da nake ayyanawa a raina kuma nake fata kamar Sarauniya Amra ta kira ni. Kamar daga sama sai ji na yi an daka min tsawa, "Sarauniya tana son ganin waɗannan wasannin naka, amma kafin nan sai ka gana da mijinta domin yana so ya san kai waye." Wani narkeken ƙato ne tsaye riƙe da takobi ya yi wannan furuci. Ƙaton ya saka ni gaba ni da ɗan saurayin da muke wasa da shi. Da zuwan mu ƙofar fada sai muka cika da tsananin mamaki sakamakon arba da gungun dakaru birjit suna ta kai kawo sai muzurai suke. Nan fa na tabbatar da cewa ko yaya asiri na ya tonu to fa sai dai uwata ta haifi wani. Aka saka wata ƙatuwar kuba aka buɗe mana ƙofar gidan sarautar, nan take ta buɗe wanwar. Daga inda muke muna iya hango Sarki Mahar zaune bisa karaga ga matarsa Amra a gefensa. Babban abin da ya taimake mu shine ikon Amra kawai ke aiki a wannan fada tunda ta mallake sarkin. Amma da daga kallon farko ma sarki zai iya gane mu. Narkeken ƙaton nan sai da ya kawo mu har gaban sarki kana ya juya aka yi kallon kallo tsakanina da Sarki Maha. Iyakacin daɗewa ta a birnin Shaha Maha ban taɓa ganin ka ba, shin kai baƙo ne ko kuwa? In ji Sarki Maha. Zuciyata ta buga da ƙarfi na ce, baƙo kuma? Yanzu har akwai baƙon da ya isa ya shigo wannan birni duk tsaron da aka bashi? Sarki Maha ya yi min kallon rashin yadda kana ya dubi Amra ya murmushi ya ce, to ga wanda kika ce a kawo miki nan an kawo, sai ku fara kalan wasan naku. Sarki Maha na gama faɗin haka ya tashi ya fice daga fadar. Ni da ɗan saurayi muka tashi muka fara baje kolin mu a wajen sarauniya. Nan take ta cika da tsananin farin ciki, Umbel da ƙyalƙyala dariya babu abun da take. Duk da cewa Sarki Maha baya nan amma dakarunsa sun zuba ido sosai a kaina. Ko da sarauniya ta ga dokin tsafi na mai tashi da ta ce, shin kuwa ni ma zan iya ɗana wannan doki? Na ce me zai hana? Ta taho za ta hau kan dokin amma sai wannan narkeken ƙato ya shiga tsakani ya ce, shi sam bai yadda da wannan doki ba. Sarki ya ce mu saka ido sosai a kan wannan matsafin, in ji ƙaton.
Bai ankara ba kawai sai ji ya yi saukar mari a fuskarsa. Ashe ran Sarauniya Amra ne ya ɓaci. Narkeken ƙaton ya riƙe kuncinsa cikin tsananin fusata. To ai sai ka rama ko? In ji Sarauniya Amra cikin izza. Ya koma gefe kawai ya zuba mana idanu. Sarauniya Amra ta hau kan wannan doki. Na kai hannu zan taɓa wuyan dokin domin ya tashi sama. Tsawar da na ji an daka min ce ta sa na janye hannuna da sauri. Ku kama su, in ji Sarki Maha. Na je ɗakin tsafi na na yi bincike a kansa. Shi ne ɓarawon da ɗan uwana Sarki Daha ya turo domin ya sace sarauniya. Sadaukin nan ya daka tsalle ya dira a gabanmu yana shirin kame mu. Ban san ya aka yi ba, kawai sai na ga dokin wasan nan ya zuƙo mu ni da ɗan saurayi tamkar mayen ƙarfe. Dokin ya cilla sama cikin azababben gudu tamkar tauraruwa mai wutsiya. Wannan ita ce babbar satar da na taɓa yi mai matuƙar haɗari ta farko. A fadar Sarki Daha na tsinci kaina, amma babu wannan ɗan saurayi. Daga gefe kuma Gimbiya Amra ce ɗaure cikin sarƙoƙi har sarki ya gama yanke mata hukunci. Ita ce ta sa aka kashe Manzo Razzan, baban Harsiya, in ji sarkin a lokacin da Hauni ya fille kan Amra. Sarki ya kira ni ya bani kyautar dinare miliyan. Daga wannan lokaci ban sake talauci ba. Sai da na nutsu na yi wa kaina wasu tambayoyi: me yasa dokin tsafi ya zuƙe mu? Wane ne wannan ɗan saurayin? Domin a birnin Shaha Mahal muka haɗu da shi. Kashe Gimbiya Amra da Sarki Daha ya yi bai haifar da komai ba face mugun azababben yaƙi tsakanin birnin Shaha da Her da birnin Shaha Mahal. Wannan yaƙi shi ne sanadiyyar karyewar daular birnin Shaha, saboda jinin da ya kwarara kuwa sai da aka rasa ruwan sha da abin da za a ci. Bisa dole aka ƙaurace wa waɗannan birane biyu, har yau har gobe akwai dubunnan ƙwarangwal a cikin biranen barkatai. Dama Sarki Alkamis ya bar wasiyar kada a kuskura a yi yaƙi a cikin birnin Shaha, idan kuwa aka yi, sai daular ta karye. Daga cikin mutanen ƙabilar Janha da ƙabilar Huturu akwai waɗanda suka yi shaura. Sarki Ratanam ɗan ƙabilar Janha ne, shi kuma Sarki Ayubu Zairi ɗan ƙabilar Banu Huturu ne. Sarki Kufuru kuma yana daga cikin 'ya'yan Sarki Maha. Lokacin da na tabbatar da cewa ni fa ba sadauki ba ne kuma yaƙi ya yi tsamari, kawai sai na juya da baya na gudu zuwa cikin daji na ɓuya. Abin mamaki, ina zuwa dokar daji na ga wannan ɗan saurayi ya faɗo ƙasa kamar jeho shi aka yi, ya ce, "Sunana Aljani Ranganul Fairazas." Wannan wane irin suna ne? Kamar ya san me nake tunani ya ce, "Za ka iya kira na da Ranganu ko Fairaz. Ya kai wannan saurayi, kai sani cewa ka burge ni matuƙa bisa ganin yadda kake jajircewa wajen ganin ka share wa kanka hawaye duk da kasancewanka mai nakasa ta rashin jarumta. Daga yau zan dinga taimakonka a kan dukkanin harkokinka. Ga wannan kambu ka ɗaura shi a damtsen hannunka na hagu. A duk lokacin da ka ga halaka ka shafe shi, hadiman aljannu guda uku masu bauta gare shi za su fito su kare ka. Waɗannan aljannu suna da iko mai girman gaske kuma sadaukai ne na gani na faɗa. Kai dai ka kula da kambun kawai, ya kasance a tare da kai kullum da kuma ko da yaushe. Ka san me yasa aka yi ragas a wannan yaƙi?" Na ce a'a. Aljani Ranganu ya ce a zahiri Sarki Daha ya fi Maha ƙarfi da sojojin yaƙi, amma Maha ya samu taimako sosai daga shauran ƙabilun da ke cikin wannan birni, shi ya sa aka yi ragas. Yanzu Maha ya mutu, Daha ma ya mutu, amma kowanne a cikin matansu tana da ciki, kuma tabbas nan ba da daɗewa ba 'ya'yansu za su bayyana. Aljanin na zuwa nan a zancensa ya fiddo wani koren kambu ya bani sannan ya ɓace ɓat. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihi na da kuma tarihin birnin Shaha da yadda sarkin ɓarayin aljannu Ranganu yake taimaka min a fannin sata. To jama'a, a nan za mu dakata cikin karatun wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi, littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.